Mun fahimta? A to ba gashi nan abun a cikin gari kowa na kallo ba. Saka ga mutum da mota mai kyau, matarsa da mota mai kyau, 'ya'yansa da motan kai su makaranta, amma ubansa bai da mota. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Za ga mutum da mota, matarsa da mota, 'ya'yansu da mota, komai ga mota, amma sai kaga kanin ubansa bai da mashin ɗin hawa. Ai baka ɗana kuɗi ba wallahi. Kasan kuɗi idan suka zo, in baka da dabara sai su more ka, kai baka more su ba. Wadda ya ma kuɗi haka bai cinye ba, bai mori kuɗi ba. Ai ka sa kuɗi a gina lahira, ka sa kuɗi a gina lahira. Ba abin da za ka aika lahira ka tari babban rabo kamar ka aika dukiya. Duk abinda ka yi, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk aikin da kai ninki 10 ake ninkawa, ninki 10 ne man sakin. In ka aikata aiki ninki 10 ake. Idan kuɗi ne 700 ne zuwa sama. In kuɗi ne 700 ne zuwa sama. Ka sa dukiyarka ma addini don lahirarka, ka sa dukiyarka akan bayin Allah don lahirarka. Mai kuɗi, mai hali, akwai wata gara ɓasa, akwai wata gara ɓasa da zai samu a rayuwa na ribatar lahira kamar daman da Allah ya bashi na dukiya? Yau fa da 20,000 za ka sa mutum kuka, da 20,000 za ka sa mutum kuka. To kai da kake da miliyoyi, ba kawai kowa sai ya ta kukan ba. Jama'a mun fahimta? Wa jama'a fa'au'a. Tara dukiya da kin taimakon addini da kin taimakon bayin Allah masifa ce, masifa ce. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ya ce innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah, waɗanda suke taskance zinare da azurfa, ma'ana waɗanda suke taskance dukiyarsu, wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa infakin ta a tafarkin Allah, ba sa taimakon addinin Allah, ba sa taimakon bayin Allah. Wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Allah ya ce ka musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. Allah ce ran da za a yi zuga zugi akan wannan kuɗin a wutar jahannama, a narkas da ita, fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, a dinga musu lalas da kuɗin akan fiskokinsu da haƙarƙarinsu da bayansu, ana gasa su, ana ce musu haza ma kanastum li anfusikum, wannan ita ce dukiyar da kuka taskance ta makanku, kuka ƙi ku cire zakkanta, kuka ƙi ku taimaki addini, kuka ƙi ku taimaki bayin Allah. Fa zuku ma kuntum taknizun. Allah ya ce ku ɗanɗani abinda kuka taskance.